To, ثم بين تعالى أن التفرق في الدين
Wala ga musulunta.
Addini mai nauyi kafirai, alhali Allah ya umarci dukan addinan da sun gabata na musulunci wato da rashin rarraba. Kun gane? To sannan ya bayyana cewa rarraba ga addini wato halayen mutane ne tun farko. Wallahi ka haka na kuma mutanen da aka ce sun canza ne yanzu da na tafi, haka al'adar mutane suke. Babin inzari bayan gargaɗi min rusuli da manzanni alaihi salatu wassalam. Kun gane ko? Kun kala wa ma tafarraqu, su masu addinai ba su rarraba ba, ai ahlul adyan, mutanen addinai waɗanda sun ka rarraba su addini ba su rarraba ga addini, bi an wahada ba'luhum wa kafara ba'luhum, wa kafara ba'luhum, wani ya yi imani wani ya kafirta, ba su yi haka nan ba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai bayan ilmi ya zo musu min Allah ta'ala, daga Allah, biwasi da rusul bi tauhid, sai annabawa sun taho, manzanni sun taho, sun yi musu gargaɗi, sun ce ga abin da Allah ya ce ku haɗu a kansa. To sannan bayan haka nan su rarraba. Mun sai sa su rarraba bagayan min al-kafirin, don zalunci, sai su ce dan ne ya zama mutum dan uwanmu, dan ne zai zama cikin dangin mu, wato kenan don haka da wato don zalunci da tsakanin su. Faman Arafa al-haqa wa aba ittiba'ahu, duk wanda ya san gaskiya ya ki yarda da gaskiyar nan, li fariqa nasu, zai ya rarraba mutane, fa huwa zalimun nafsi, mai zalunta kansa ne, wa zalimun li ghairi, ko mai zalunta wani sa ne, wa bagin ala maula, kuma yayi zalunci ga ubangijinsa, kamar ya yanke wasu mutane daga Ubangiji. Fa yastahiqul baghi al muharaba, duk mai zalunci ya cancanta a yaƙe shi, hatta yarja an bagari, hakki komo daga barin zaluncin sa, aw yuqtal, ko kuma a kashe. Kun gane ko? Walau la kalimatu sabaqat min rabbika, walau la kalimatun, ba don wata kalma sabaqa wadda ta gabata ba daga ubangijin ka na cewa ba a gaugawar yin azaba cikin nan duniya, ila ajalin musamman, har zuwa ga ajali wanda an ka ambata, huwa mau'idul azab, shine lokacin sauka azaba ranar kiyama. La qul bainahum, da an amsiran su tun yanzu, ai duk da an hukunta tsakanin su da ta'adil kafirin, da yin azaba ga kafirai da duniya wal kun gane ko? Wal kalmatu bi ta'til azab, wato ba don kalma, wata kalma ce wato na jinkirin azaba zuwa lahira, ita ce inna ma huwa li hadhihi al umma, wannan al'umma kawai an ka ce ba a yi musu azaba sai ranar lahira. Wa mal ummu salifa, amma al'ummomi waɗanda sun ka gushe, fa kalmatu ta'khir al-azab inna ma huwa fi dunya lil waqt al muhaddad, wato cikin duniya ne har zuwa lokacin da an ka iyakance yani ta'azibihim, wanda yake an yi iyakance da musu azaba inda Allah wurin Ubangiji, kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce wa kullu ummatin ajal, ko wata al'umma tana da ajalin da an ka ce za a yi mata azaba inda imani. Wa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, in ajalin su ya zo ba za su yi jinkiri ba ko da sa'a guda ba, kuma ba za su gabata a halaka su lokacin da ya zo ba. Wa innal ladina urisul kitaba, kuma waɗanda an ka ba littafi ko an ka gadar da su littafi, yahudu da nasara, domin sun gadi littafai, wannan sun gadi Taurat, wannan sun gadi Injil. Min ba'dihim, wato bayan al'ummomin da na shuɗe na farko, wato qablahum, wato waɗanda yake gabanin waɗannan mutane na yanzu, da fi shakkin suna cikin shakka wato gare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min adam ittiba'i Muhammad, wato suna cikin shakka ga rashin bin Annabi, bima ya rifuna min sai, wato shakka nan da suke yi sun san gaskiya ne, kuma su ƙibi ne suna tsoro. Kun gane? Domin sun sani fa innahum yakhafuna mukhalafa, suna tsoron su saba ma Annabi, wa yashkuna fi tanfidi makaidin, kuma suna shakka ga zartar da ruwagun dubarorin su. Amma duk da haka shaytan sai ya ta iza su shakkan nan muridu mai aukar da su cikin kokanto, khawfan min wuqu'il azabi bagatatan, suna tsoron masifar da sun kai don fada ma Annabi da duka ko wani abu, wato azaba ta fada musu.
Allah ba ta da
To bismillah.
Tunda ya zan wato ahlul kitabi sun san wato gaskiyarsa, kuma sun san suna tsoron su saba ma ko da suke dan yanin gare su. To fa da zalika, saboda wannan tsoro da Allah ya sa cikin zukatan su, fala takam minhum fitnatan, kada ka ji tsoron wata fitina, wato ka faɗi addini yadda yake. Fadu, wato kai kira ya Muhammad, ka kira mutane ila al-ittifaq, zuwa ga haɗuwa, ala ta'atillahi wa tauhidi, wato ga ta'a Allah da kadaita shi, fil millati hanifiyya, cikin addini wanda yake na gaskiya. Hanifiyya wato karkata daga ƙarya zuwa gaskiya. Wasta amma kuma kai ma ka daidaita sosai. Wasta kuma anta alai, kai ka daidaita akan su, domin wanda ya karkace zai iya kiran wani zuwa ga daidaita. Li'anna min shuruɗi da'i, wato ila shay'in, sharuɗan mai kira zuwa ga wani abu, Allah ya khalifa amaluhu da awahu, kada shi zan aikin sa ya saba ma abin da yake kira zuwa gare shi. Bi an yaqula shay'an wa yaf'alu huwa shay'an akhar, kaza abin da yake kira gare shi daban, wanda yake aikatawa daban. Saboda haka kai ka fara daidaita, sannan bayan ka nan ka kira mutane zuwa ga abin da zuwa ga kadaita Allah. Kama umarta, sannan kuma ba da kake so ba, wato ka daidaita kama umarta, kamar yadda an ka umarce ka. Kun gani, wato wannan ya nuna wato ba a iya ƙara komai ga addini. Annabi ma an ce kamar yadda an ka umarce shi, da nashi ra'ayi bai iya ƙarawa. Kun gane ko? Wala ta tabi ahwa'un, kada ka bi son zuciyoyin su fi tarki ga barin abin da an ka umarce ka da shi. Wa hada dalilun ala man'i kulli bid'at, wannan dalili ne akan kowace bid'a an hana ta, ko duk ko wata addini wadda an ka shiga cikin addini. Wadda ka zuwa hawan duk, wato kowace irin bid'a ce rikonta son zuciya ne. Wal amal bi hada lalun, aiki da ita bata ne. Wata riqin lil umma, kuma raba al umma ta islamiyya na musulmi. Kun gane ko? Ku diba idan cikin risala babin alwala ya ce in za ka fara alwala ka fara da wanke hannunka ka ce bismillah. Amma sai ce wani malami da gani ba, domin ba taɓa jin an ce annabi ya tashi alwala ce bismillah ba. To idan ana hana mutum ya ce bismillah ga aiki na ibada don ba ji annabi ya ce ba, to wani abu za a iya karawa. Wato abin nan bid'a ba ta kuma ku diba an ce ka wanke abin nan wurin alwala ka uku uku, an ce na huɗu wanke na huɗu haram ko makaruhi. Yana nan cikin wasu shin abin nan makaruhu ne ko haramun ne? Abin nan kaula ne. Wato saboda wato bid'a duk yadda take ga addini ba ta take yi. Allah ya tsare.
Wajen wanda suke bismillah ya zama kuskure.
A'a, bismillah ta saba riwaya biyu ce. Ga gani ga sallah. A wannan abin nan akwai waɗanda sun ka ce ai bismillah, akwai abin sun ka dogara da shi. Don an ce kullu shay'in lam yubda bi bismillah huwa abtar. Duk abin da yake abin nan kullu amrin bi balin lam yubda fihi bismillah huwa abtar, duka ga wannan sun ka dogara. Wa qul amantu bima anzalallahu, ka ce na yi imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Wato na kawo muku wannan misali ne don in nuna muku yadda salafus salih ke gudun bid'a. Wato ka ce an ka ce ma annabi ka yi aiki da abin da an ka umarce kar ka bi son zuciyarsu na ƙara komi. Wa qul, sannan ka ce amantu bima anzala, na yi imani da abin da Allah ya saukar min kitabin, wato na littafi. Wato littafan sama duk na yarda da su, amma ba sai in yi aiki da su ba, sai wanda aka so min da shi yanzu. Wa fihi tahqiqun lil haqqi, ga wannan akwai tabbatar da gaskiya. Wa bayanun li ittifaqil kutub al munazzala, kuma akwai bayani da cewa littafan da an ka saukar duk sun yi daidai fi usulid dini, ga asalin addini wajen tauhidi. Wa ta'lihim li qulubi ahli kitabaini, kuma da an ka ce na yarda da abin da an ka saukar na littafi, an ce na littafin kuma mun yarda da shi, sai dai ba da shi ake aiki da yanzu. Wa ta'ridin bihim, kuma an jika musu an ce ku tawo kenan zuwa ga gaskiya. Wa umirtu li adila baina, kuma ka ce an umarce ni in yi adalci tsakanina da ku da hukumin hukunci. Ta yaya? Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijin mu shine ubangijin ku. Lana a'maluna, aikin mu wanda mun kai na alheri wato sakamako zai zo gare mu. Wala kuma amalun ku kuma aikin ku da kun kai na alheri zai zo gare ku, wani bai ɗaukan kayan wani. Wa kullum yujaba bi amali, kowa ana yin sakamako da aikin sa. La hujjata, babu wata jayayya bainana wa bainakum, tsakanin mu da ku.
Kusumata la hujjata, ta babu wata kusuma baina wa bainakum bi zuhur la don bayyana gaskiya lana gare mu wa kaunukum al ba'da ku da kun karɓar gaskiya wato kuna akan ƙarya bin karikum biya domin kun yi musun gaskiya. Allahu ya baina kuma Allah shi ke tarawa tsakanin musulma daga makoma da faslil qala'i dan hukunci tsakanin mu. Wa ilayhi al-masir, zuwa gare shi kuma makoma ta kai al-marji makoma gare shi za ta koma. Akwai adalci nan ko babu? Akwai gudun bid'a nan ko babu? Allah ya tsare mu. To ci gaba. Walladina
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم خاطئة حجتهم خاطئة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
To wallazina yuhajjuna fillahi, waɗanda yake suna jayayya ga addinin Allah wajen su ƙara wani abu wanda suke so. Min ba da masu jiba lahu, bayan an karɓa ma Allah bil imani, wato da imani ga abin da ya tsaye da mutane. Li zuhuri mu'jizatihi, wato domin bayyana mu'jizar shi, sawa'un lil yahud wa ghairihim, da Yahudawa ne ko wani Yahudawa. Bayan Allah ya kawo addinin sa ya bayyana, wanda ke cewa shi wata hujja don ya riƙa wani abu daban, to hujjatun da su da hujja su ta ce ba ta tsayuwa. To wato ba ta ce inda rabin wajen ubangijin su, in ta ba ta wajen Ubangiji ko ga mutane kenan ba ta tsayuwa.
Muna faɗa muna gani.
Ƙwarai. Wa alaihim ghadabun, da mutum ba gaskiya yake faɗa ba, da ya faɗi kalma guda ya sai ka ji ya karkace. Wa alaihim ghadabun, kuma fushi ya wajaba akan su, ai la'natu min Allah wa budun an rahmati, akwai nisa daga rahmatu. Duk mai ƙoƙari ya ƙara wani abin nan, yayi wata hujja don ya kare wata bid'a ce, to akwai fushin Allah akan sa. Wa lahum azabun shadid, sannan suna da azaba mai tsanani fi duniya, cikin duniya, bil maqati, shine Allah ya sa su ya su kuma ya sa mutane su su. Wa fil akhirati bin nar, kuma lahira kuma ya musu azaba da wuta. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.
Allahu alladhi anzala kitaba, Allah ne wanda ya saukar da littafi, shi ya saukar da Qur'ani bil haqqi, kuma ya saukar da shi da gaskiya, bi sabiti, a abu tabbatacce, la yaqbalu tagayyur, bai karɓar canzawa. Kun gane ko? Wal mizan, kuma ya saukar da ma'auni, ay al adl, adalci hukum bainan nas yawm al qiyamah, ko kuma hukuncin nan, wato nan ko ni za ka yi ka auna shi da Qur'ani, in yayi daidai kai, in bai daidai ba ka bari. Kun gane ko? Haka nan kuma wajen hukunci bai ƙara. Sai an gane kitabul haqq, Allah ne ya saukar da littafi da gaskiya, as-sadiq la yaqbalu taghayyur wa taghayyura, wa fa shi littafin bai karɓar canzawa. Wal mizan, kuma ya saukar da ma'auni wanda yake za a yi adalci fil hukmi, ga hukunci, bainan na tsakanin mutane ranar kiyama. Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, sannan aka ce ma annabi, me ya sanar da kai cewa sa'a tashin kiyama kusa take, zakuwar ta kusa ne? Wala alla mu'allaqun lil fi'li anil amal wa ma ba'dahu musaddil lil fi'li, wato ko abin da baka sani ba, sa'a tashin kiyama yana yiwa tana nan kusa. Saboda haka wato wanda ya yi aiki da abin da Allah ya ce zai haɗa kansa da jama'a. Bayan haka nan kuma ɗan lokaci kaɗan ne zai yi aiki, zai zauna, sai abin da mutuwa ta zo, ya samu sakamako mai kyawu. To ci gaba. Ya sa da alladina.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
To ya sa da alladina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi imani da ranar kiyama ba, su ke cewa ta zo yanzu, su ke cewa suna gaugawar ta zo musu. Yaquluna mata tati, suna cewa yaushe za ta zo, zannan minhu annaha ghairu atiya, suna zaton ba za ta zo ba. Wallazina amanu mushfiquna minha, amma waɗanda sun kai imani da ita tsoron ta suke yi, suna jin tsoron zakuwarta. Wa ya'maluna wa ya'lamuna anna al-haqq, kuma sun san cewa ita zakuwarta gaskiya ne. Ala, ku saurara, innal ladina yumaruna fi sa'ati, waɗannan da ke jayayya da zakuwar sa'a kiyama, Lafi dalalin ba'id, suna cikin bata kuma batan nan mai nisa daga hanyar ƙwarai. Ai Allah sun yi nisa daga gaskiya. Fa innal ba'tha ashbahu al-ghaibati bil mahsusat, wato tashin kiyama abu ne wanda ya kusa ga abin da yake ba a gani, ya yi kusa ga abubuwan da ake gani, kamar kana taɓa su ne, domin tun da ka san babu abu sannan ya auku, sannan a ce mayar da shi bayan ya auku abu ne mai sauƙi. Kamar lam ya tadi bisa jibihi, duk wanda bai shiryu ga cewa akwai tashin kiyama ba, wa huwa ab'adu an ihtida'i ila ma wara'ahu, to ya yi nisa ga shiryuwa ga abin da bayan tashin kiyama. Idan in bai yarda akwai tashin kiyama ba, bai yarda akwai hisabi ba, bai yarda akwai sirati ba, bai yarda akwai wuta ba, bai yarda akwai aljanna ba. Kun wanda ko to da abubuwan da za su zo Allah ya tsaya wata ya gani nesa kenan abin nan da shiriwa. Wala ma kana kufaru, to ci gaba.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
To lokacin da kafirai sun kazo suna cewa azaba ta zo da gaugawa, wa sa'a kuma sa'a ta zo da gaugawa, wal mu'minuna mushfiquna min sannan su mu'minai suna masu tsoro da gare ta, wa ikfa'uha min adan li isla, to koye ta ba san lokacin da za ta zo ba yana daga cikin rahama Ubangiji ga mutane. Li kaunil mu'minina musta'idin la, domin kana tsoron za ta zo kuma baka san lokacin da za ta zo ba.
Liyakuna al-mu'minun.
Li yakuna al-mu'minuna musta'idin laha, wato ai wannan rahama ne, domin tunda mutum bai san lokacin da sa'a nan za ta zo ba kuma yana tsoron kasa fada cikin da girki, a ce zai zan ko da yake cikin tattali. Kun gane ko? Fi kulli hin, ga kowane lokaci, rahama ce ga mu'minai ba rahama ce ga kafirai ba. Qala ta'ala, Allah ta Allahu latifun bi ibadi, Allah mai tausasawa ne ga bayinsa, ai barrihim wa fajirihim, wato wanda yake mutumin ƙwarai da wanda yake fajiri, ai lam yuhudu kusu a inda bai halaka su ina lam yuhudu kahum ju'a, bai halaka su da yunwa ba, jama'a ce saboda zunubin su.
Kafin
Yanzu kuma ya kawo kuma yana azzata wanda so min kulli min da ko wani cikin su mata ma ya kawo abin da yake so. Wa huwa al-qawiyyu ala muradi, kuma Ubangiji shine mai ƙarfi ga duk abin da yake son zartarwa. Al-aziz mabuwayi, al-ghalib ala amri, mai rinjaya akan nufinsa, akan al'amarinsa. To ci gaba, man kana yuridu.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها، وما له في الآخرة من نصيب.
To man kana yuridu bi amalihi har al-akhirah, wanda yake neman wato noma na lahira, sakamakon noma na lahira, wato abin nan ladan lahira kenan, domin kowane aiki kai noma ne kai don ka samu abinci. To wanda yake sakamakon lahira yake so, nazillahu ya za mu ƙara masa ga noman da yayi littafi wa da duk abin da ya aikata za a ninka masa. Wato alhasanati ila ashara, wato in yayi aikin ƙwarai har zuwa 10, aw wa akthar, ko abin da shi 10. Wa man kana yuridu harsa duniya, wanda ke son noman duniya, iyaka duniya ya samu kawai ya ci, nutihi minha, yana yi wa mu bashi da gare ta bila ta ba da yin ya ba ma ko kuma za mu bashi abin da an raba masa, an kace za ya samu. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, da rabo kuma cikin lahira, tunda bai don abin nan lahira ba. Amma wato wanda ya don lahira har na duniya za a bashi. Kun gane ko? To
kenan aka ce wannan wanda ya don duniya kenan ko duniya ba ta samu.
Yana yiwa ya bai samu ba in ba rubuta masa ba. Ne an ce za mu ba shi abin da an ka rubuta masa. Am lahu.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Am lil kufari am lahum, ko kafirai suna da abokan tarewa waɗanda yake abin nan suna gama su da Ubangiji, ai kuma su shayatinun, wato shaytanun su, shara'u lahum, waɗanda yake sun yi musu shari'a, sun yanka musu shari'ar da za su bi.
Min addini, na addini wanda ba ta ce malam ya bin Allah, abin da Allah bai izini ayi ba, ka shuraka'i ko wani ka shuraka'i, kamar su ce su bi wani su yi musu dokoki, wani kare ba su da kuma abin nan musun tashin kiyama. Wato kenan suna da abokan tarewa, wannan sun ka nuna musu, wannan sun ka rubuta musu, sun ka ce su bi. Walau la kalimatul fasl, ba don kalma ta rarrabewa ta hukunci ba, ai alqada'i sabiq, ba don kalma ta hukunci wanda ya gabata ba, bi annal jaza'a yawm al-qiyamah, nake sakamako ta ranar kiyama Allah zai yi su laqul baina, da an hukunci tsakanin kafirai da mu'minai, ko bainal mu'minin da takdibi lahu, da tsakanin su da kafirai da mu'minai masu san karyata su a nan duniya. Wa inna zalimina lahum azabun alim, kuma masu zalunci suna da wata azaba wadda yake mai tsanani. Kun gane? To ci gaba.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير.
To sun masu da siyaqu ila dhikri ahwalil qiyama, da an ka ambaci an ka ce za a yi hukunci tsakanin sun ranar azaba, suna da azaba mai tsanani, to an ka ci gaba da bayanin abin da aka an don mai imani su fara imani, wanda yake bai yarda ba ko Allah zai jawo shi ya tuba. Tara zalimina mushfiqina, ya mai karatu ko kuma ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ganin azzalumai mushfiqina, suna masu tsoro, mimma kasabu, ga abin da sun ka aikata a duniya, min sayyi'ati, na miyagun ayyuka, a an yi zazau alaiha, suna gudun za a yi musu sakamako akan ayyukan na ranar kiyama, ran nan za a gan su haka. Wa huwa al hali sakamakon mai aukuwa ne akan su ranar kiyama, la mahala, babu makawa sai ya auku. Wallazina amanu wa amilu salihati, wannan sun kai imani kuma sun kai aikata ayyuka na ƙwarai, fi rawdatil jannati, su kuma suna cikin gidajen aljanna, gina wato abin nan fadamu na aljanna, an zajiha bin nisbati ila man duna, wato kenan inda dai su daɗin iska kun wanda ko kuma an ka jingina ga waɗanda abba su ba. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so wajen Ubangiji. Zalika huwa al-fadl al-kabir, wannan shine falala wadda an mai girma, da ka gani da ka ƙara imani, ka ƙara aiki, kamar kuma yadda za ka ƙara gudun saba ma abin da Allah ya ce. To ci gaba. Zalika alladhi yubashshiru.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
Zalika allazi yubashshiru Allahu bihi ibadahu, wato wannan abu da an ka faɗa na cewa wanda yadda abin da Allah ya ce zai shiga aljanna, kuma wanda ya zai shiga wuta, ko kuma bin addini kada a saba gare shi, shi ne Allah yake yin bushara da shi ga bayansa, alladina amanu, sun kai imani, wa amilu salihati, sun kai aiki na ƙwarai, wato kenan za su ci gaba da zama tare. Qul la as'alukum alaihi ajran, kuma aka ce ma Annabi ka gaya ma mutanenka, wato ba ni neman wata ijara a wato daggare a kan ku, wato wannan karantarwa da nake yi muku don ku haɗu ku yi ƙarfi ku zan mutane, ya kamata ce za a biya ni, amma ban ce ku biya ni wata ijara ba. Allah ya aikin Allah ne nake yi, ko abin nan zumuntar da tsakanina da ku, ku so ni saboda ita. Wa huwa an tu'addu al qarabati, ko dangi na duk wanda yake shariki ku so shi. Walaysa hadha bil haqiqati ajran, wannan ga haqiqa ba ijara ba ce, ba dukiya ba ce, bal huwa lutfun min Allah, tausasawa ne daga Ubangiji li ummati, ga al'ummati, لأن قرابته قرابة, domin zumuntar dangin Annabi dangin duk Larabawa ne. Kun gane ko? Fa kana silatuhum lazimatu lahum, saboda haka sadar da zumunta wajibi ne ga kowanne ɗan uwa ya sadar da zumunta ga ɗan uwa. Kamar da abin nan yadda an ka ce ka so zumunta Annabi, ko an ce kuma Wato mumini imanin sa bai cika sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ga kansa. A sai an ce kenan duka so musulmi gaba ɗaya. Fa hubbu sallallahu alaihi wasallam, son annabi kansa. Menene hubbu son annabi? Yin abin da ya umarta duka. In ya ce ga abin da za a yi, sai kuma zuciyarka tana son wani abu, ka bar shi ka komo ga abin da yake. Wa hubbu qarabati, da son zumunta shi ni akusan su, kada ka yarda wani aiki ya same su. To wannan wajibun ala kulli muslimin, wajibi ne akan kowane musulmi. Fa qarabatuhu Banu Hashim alal aqas, yana da dangi na kusa, su ne waɗanda yake duk da waɗanda sun fito daga Hashim, wato Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, wato kenan kaka na nabi, kakansa na farko Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, wato kaka na biyu. Wato duk waɗannan fito cikin abin nan da ƴaƴansu su a sharifai. Kun gane ko? Alal akhas wa jami'u Quraish, da dukan Quraishawa kuma dangin sa ne. Wal ansar, haka nan ansar kuma dangin sa ne, domin yana da wata kaka wadda ta fito, Laila, wadda ta fito daga cikin su. Da nan mu akhwalu, domin abin nan kawura ɗin sa ne. Wal arabu amata, haka nan kuma Laraba gaba ɗaya kuma son su wajibi ne, li'annahu arabi, domin balarabe ne, amma ala sabil islam, da sharadin musulunci. In balarabe bai zama musulmi ba, shi kenan. Kun gane ko? Wa kama yuhibbu ala kulli muslimin, ba wai kuma Larabawa ɗaya ba, kowane musulmi wajibi ne ka so shi. Wato wajibi ne ga kowane musulmi an yuhibba akahu musulmi, ko dan uwansa musulmi. Wai wali ya taimake shi alhaq akan gaskiya, wannan sun rubuce Ramadan ya taimake shi koye da bayyane. Fa fil hadisi sai ya zo cikin hadisi ingantacce: la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya zama mu'minin gaskiya, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai ya so ma dan uwansa abin da yake so don kansa. Kun gane ko? To in akwai wani abu da nake nema gare ku, wannan ne. To wannan ijara ce ya ina ne. Wa man yaktabu hasanatan, duk wanda ya aikata abu mai kyawo, ta'atan shamilatul lil muwadda, duk wani aiki wanda ya mutum yayi son dangin annabi ne ko ba shi ba, in dai aikin ƙwarai ne, duk wanda ya aikata, mazillahu fi akhudna, za mu ƙara masa kyawun abin nan gare shi a hakikan bil jihad, duk in wannan aikin lada. Inna Allaha ghafurun lil dhunubi, wa Allah mai gafara ne ga zunubai kuma mai godewa ne lil qalil, ko aiki kaɗan mutum yayi Allah zai suna ya gode fa idza fa husayn illa. Kun gane? Am yaquluna tara.
أم يقولون افتريه على الله كذبا، فإن الله يختم على قلبه، ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور.
To in ya zan kowa wajibi ne so dan uwansa musulmi, yana yi a rarraba har abada ba a rabuwa ne kawai. Am yaquluna iftara ala Allahi kadiban, ko kuma suna cewa ya kaka ƙarya ya jingina ga Allah ne, wannan magana da ya taho shi ya kaka ta, ba Allah ya faɗa ba. Ko za ku faɗi haka nan binisbatul Qur'ani illa ta'ala, da ya jingina Qur'ani ya ce daga Allah yake, wannan suna cewa wannan ƙarya ne. Wa yamhu Allahu al-batil alha haqiqa illa. To in ya zan haka ne, ku tuna in Allah ya so yana iya rufewa ala qalbika zuciyar ka fa cikin Qur'ani da ya so sai ya manta kai Qur'ani ba shi wa haka jingina gare shi. Wa yamhu Allahu al-batil, kuma Allah ya shahi abin da ƙarya, wal hikma haka ya tabbatar da gaskiya da kalmomi da kalmominsa. A ce tun da ya zan Qur'ani ya sauka guntu guntu cikin shekara 3 baka manta komai ba, tsarin 23 ba ka manta komai ba, to akan tsari wannan ya nuna daga Allah yake, in ba don haka nan ba da samun sa. Kun gane?
Tambaya game da musulmi. To wannan musulmi ko da ya kasance
Ko fasiki ne, ka shigar da shi. An ce ka taimaki ɗan uwanka zaliman aw mazluma, shi ya mai zalunci ko an zalunce shi, ka taimake shi. A an tambaye annabi, an ce to wanda an ka zalunta mun san yadda ake taimakon sa, mai zalunci ba in ka ce ka hana shi zalunci. Ka gane?
Aka wata rana ko mutum ya yi ya kare.
Kai duk da haka Allah ya azama kai ka yi sallah ka gaji kana bari a to duk ɗaya suke. Ka gane? Eh.
Kamar a Najeriya da wannan
Eh. Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. To, wato an ce shaitan an tsare shi daga mutane? To, wato mutum don an ce cikin kabila kaza, yanzu an ce Hausawa kun yi kaza, kun yi kaza, shi kenan duk sai a gama Hausa a ce muragu. Ko ina akwai na ƙwarai, akwai mugu. A dubi littafin ya aiki gare shi. To shi an kace kabi don ka ga wani ya falle sai ka ce abin nan yanzu mutanen mu duk wanda ya falle shi kenan duk sai a bata mu saboda shi. Ka gane ko? To.
Game da kan Larabawa, mutanen masu sun dawo daga aikin hajji.
Eh. Eh.
Suna ba da labari, sukan ce amma Larabawa nan ba su mutunci, muna zaune suna zuba mana ruwa da sunan kaza kaza.
Ba su da hankali. Kaddara yanzu yadda ake taruwa Makka, mutum ya kai ko gida ba ya da yan kayansa da komi, amma abin nan Laraba ba su taɓa shi komi sun kai har in ka sun ciniki da kai ka tsara musu wani abu za su kiran ya su mayar ma. Wannan taro da ake yi kuma a zauna lafiya ko a tsare zuciya su, yau an taru Kaduna ko Kano ya ba ku yi? To a sai kenan wanda ya faɗi wannan magana bai da hankali. Ka gane mafi yawan satar da ake yi maka bakin da na cikin in kun ga an wa Hausawa abin nan sata a maka, Hausawan ne na cikin. Ko eh da abin nan eh ahul batila Allah na shafe wa ƙarya wa yamhul haqq wa yuhiqqul haqq, ya tabbatar da gaskiya da kalmati da kalmominsa.
Ana wajen tashi
Kuma masu yin wannan, masu cewa gwamnati ta hana ta yi kaza, ƙoƙarin suke yi su ya mu tsaye muna zama, ƙoƙarin suke su ya mu tsaye muna zama har su kawo su ce gwamnati ba ta da kirki abin nan, su ce wasu sa su yi wani tawaye. Sai an yi wani tawaye ba mu ga inda za mu tsaya ba.
Kwarai musamman ƙauyukan Zaria an samu wuraren zuwa kan je su ta iza maganganu su ce ga abu daga hukuma, ga hoton wani a ciki, su ce kai wajen ƙauye su ce ba za mu sani ta ba, sai a duka zargin ƙauye ya tashi da wannan hoton wannan shugaban ya ce ya ce to sanadin wannan hoto da na gani a nan daga wani to an hana.
To don mu ba aiko mai takarda an ka ce abin nan ba?
Ko ya
To hada mutabi ala qalbika, wato saboda ba sai haske ga zuciyarka ba. Wasu mirarul Qur'ani, sannan da jojo Qur'ani yanzu da alaika yana sauka gare ka bila khilafin, babu wani saɓani, wala tagayyurin, babu canzawa fi uslubi da tsarin sa, wala fi ma'ani, haka nan bai canza ga ma'anonin sa ba. To dalilun ala annahu yati min Allah, wannan shine dalili da cewa daga Allah yake zakkuwa. Wato nizamul Qur'ani wa khalif kalaman nabi. Kuma ga wani dalili wanda za mu ce Qur'ani ba magana annabi ba ce, magana Allah ce. Ta yaya za mu ce ba magana annabi ba ce? Domin in an kawo maganar annabi sannan aka kawo aya guda a sun daban-daban. Kun gane ko? Da magana mutum guda ce sai ta zama iri guda. Shi ne ya ce nizamul Qur'ani, tsarin Qur'ani yukhalifu kalaman nabi, ya saba magana annabi fil uslub da tsarin magana, wal makanati da ƙarfi, wal balagati da fasaha. Fala yukhalifu fil ma'ani, bai saba masa da ma'anoni, domin wala yukhalifu fil ma'ani, amma wajen ma'anoni bai saba masa, domin magana annabi take ba ta fasara Qur'ani.
Wala yukhalifuhu fil
Idh Thani bayanun lil awwal, domin na biyu wato magana annabi bayani ce ga abin Qur'ani. Kun gane ko? Falau kana alqur'anu kalamar rasul, da Qur'ani ya zama magana annabi ne min indi shi ya kaka ya faɗa, fala yaqbalu uslubuhum, to tsarin magana ba zai zan daban ba, wala balagatu ma kana ka fasu ba za su zan daban ba. Wannan yirzi kalimati lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato abin nan yuqul lahu haqqa bi kalimatihi, da kalmomin annabi. Ai min kalamihi yu'rafu anna alqur'ana haqqun lima zakarna. Daga maganar annabi za a iya ganewar cewa Qur'ani gaskiya ne, domin maganar annabi ba ta yi kama da kuma maganar Qur'ani wajen abin nan tsarin magana, ko da yake wajen ma'ana ba su saba ba. Innahu shi Ubangiji alimun masani ne da zata sudur ga abin da cikin zukata, ai bi ma fil qulubi ga abin da cikin zukata. Fala yumkin an yunsaba ilayhi kadhib, bai yiwa a jingina ƙarya gare shi kala wato kadhibun zahirun wa yatruku an-nas, wato Abin nan bai yiwa a jingina ƙarya bayyane kuma ya bar mai jingina ƙarya nan ya sami su doge ala halin bisa ga halinsa, wala yantaqimu minhu, bai sa bai yi masa azaba ba. Ma annahu ta'ala qala, ga alhali kuma Allah ya ce: ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين وما منكم من أحد عنه حاجزين. An ce da annabi yayi wata ‘yan magana ya ƙara ya ce daga Allah ne, ya Allah ya ce da mun kama shi da hannun dama, wato mai ƙarfi, wala qata'na minhu alwatin, da mun yanke masa jiyoyin laka wadda ta fara ƙwaƙwalwa da sauran jiki, sannan cikin ku ba mu iya hanawa. A sai kenan wannan ya nuna Qur'ani magana Allah ce kawai. Kun gane ko? To ثم أخبر تعالى أنه من لطفه بعباده لا يسد باب التوبة. Wato kuma akwai daga tausasa wa Ubangiji ga bayinsa, duk laifin da mutum ya yi kowane iri ne, to bai rufe mai ƙofar tuba ba. ثم أخبر تعالى أنه من لطفه بعباده، wato Allah ya ba da labari cewa akwai daga tausasawa shi ga bayinsa bai rufe ƙofar tuba. Fa qala, ya ce: wa huwa alladhi. To ci gaba. An karanta. To wa huwa alladhi yaqbalu tauba, Allah shine ke karɓar tuba an ibadihi, daga bayinsa, minhum, wato daga cikin bayinsa. Wa ya'fu an sayyi'ati, kuma Allah na gafartawa ga manyan zunubai da yawa. Wato matuƙar bai zan babban zunubi ba, ba sai ka tuba ba, zai yafe. Wa ya'lamu ma taf'alun, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa, bitta'i ta'an taf'alun wal ya'i ma yaf'alun. Qala al ulama, malamai sun ce: at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, tuba wajiba ce ga kowane zunubi. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-abdi wa bayna Allah ta'ala, in ya zan zunubin tsakanin mutum da Allah ne ubangijinsa kawai, la ta ta'allaqu bi haqqi adamiyyin, ba ta haɗu da wani haƙƙi na mutum ba, falaha salatu shuruɗin, nan wato tuba tana da sharuɗa uku. Ahaduha an yaqla an masiya, wato na farko kirata daga zunubi. In kana nan kana zunubin, kada ka ce sai na gama wannan. Kun gane ko? Wasani an yanzu ala fi da shi nadama, da na sani ba da ban aikata ba, yayin bakin ciki ga wanda ya aikata. Wasalis an ya azima ala Allah ya uda ilaihi, kuma yayi niyyar nan gaba ba zai koma ga zunubin ba abadan, har abada. Waɗannan su a sharuɗa uku in ya zan zunubi tsakanin mutum da Allah ne kawai. Fa in hasala hadhihi shurut, in waɗannan sharuɗa sun samu, fa haka tauba, tuba ta samu, ta inganta. Wa in fuqida ahadu salasa, in karsa ɗaya daga cikin uku ɗin nan, lam tasihha tawbatu, tuba ba ta inganta ba. Wa in kanat al-ma'asi, kamar yadda mutane su kwana suna astaghfirullah astaghfirullah ai sai, amma da aka aika zunubi, wannan izgili ɗaya ne da Allah. A ce ka tuba baka tuba ba, baka san ma abin da kake faɗi da izgili ɗaya ne.
Kamar rawa ma da ganga kuma.
To abin nan wa sharru sa abin nan mun yi magana bid'a an gama, kana kawo muna fitina. Wa sharru rabi ko wa in kanat al-ma'asiya tata'allaqu bi haqqin adami, in za zan tana ratayuwa ga wani haƙƙi na mutum, wa shurutuha arba'atun, sharuɗan ta huɗu ne. Hadhihi talata, waɗannan uku da muka ambata tilas ne a yi su. Wa shartu rabi, sharadi na huɗu, an yabra min haqqi sahibi, shi zan ya barranta daga haƙƙin mai wannan haƙƙi. Wato ka kai ka ce wane abin da tsakanina da kai ka gafarta ni. Kun gane ko? Ko da baka faɗa ba, kace ka abin da tsakanina da kai, domin wani laifi zai faɗuwa. Kun gane ko? Sai ka ce abin da tsakanina da kai ina fata ka gafarta in Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. To in ya ce na gafarta ma wani, ni ma Allah ya gafarta ni, shi ke. A'a, abin da ka ce ka faɗi da matar shi. Wato ka gani, wato kowane irin laifi abin nan. In kuɗi ne yana yiwa ce na yahe ma. To amma irin wannan fa ka motsar da, saboda haka wato in wanda ke haɗuwa ne su haɗu su haɗa, sai dai ka ce abin da zama na zamantakewa. Kun ga zamantakewa.
Gafara daga
To duk da haka wato Allah ya gafarta ma, sai Allah ya gafarta ma sai abin da na kai.
Idan na ga shi na ce da gafarta mu ne, na ga kamar ni ina jin nauyi da in ga mai saboda suna gudun wani abu saboda kare mutane. Idan na zagaya wajen abokin na bayyana musu ya ba wani shi ne da Allah ya
Zai ce ne matuƙar dai bawan Allah ne, dan ne tsakanin ka da shi an ce akwai soyayya tsakanin ku, dan ne ba ka zuwa ka ce wani ka zamantakewa ga abin nan, halin zamantakewa duk yadda an kai mutum na saba mu dai ina son ka gafarta ni.
Har ga ta gaba da kamar ma'aikata manya manya, kamar mu wanda muka yi wa kamun siyasa, to a nan sai kawai sun mu kasa da ko mun yi wasu cuta ko kuma a cikin yawan kasa cuta da wannan kuɗi na jama'a ya zai ya ce.
Eh. To irin wanda bai yiwa mutum ya mayar, sai ya ta roƙon Allah ya yafe masa, ya kuma ya yafe ma abin nan, ya ta roƙon Allah ya biya masa wannan bashi, ya gafarta ma waɗanda haƙƙi ya shafe su. Eh, wa abin nan kamar in ya zan wanda za ka abin nan za ka biya ba yana ya mutu ko abin nan, to sai ka roƙa masa Allah gafara. Kaga da wannan sai Allah ya yarda da shi, sai kuma abin nan ka huta. Ga shi nan. Fa hadhihi shurut tawbah wa inna su'a sharuɗin tauba. وقيل وانت التوبة الانتقال من الأهوال المذمومة من توبة كتراد daga halaye waɗanda ba su da kyawo ila al-ahwal al-mahmuda zuwa ga halaye masu kyawo. In an san ka kai mugun mutum ne, kana kwana gidan giya, kana kaza, a ga ka yafe daga waɗannan, ka komo kana tare da mutanen kirki, kana zuwa masallaci da wurin karatu, sai su ya tuba. Wannan ha addu'a li talabi tauba, kuma akwai mutum ya roƙa Allah ya shiryar da ni. Kun gane ko? Rawar Bukhari, Bukhari ya rawaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marra. Wato ina rantsuwa da Allah, ni ina neman Allah gafara kuma ina tuba zuwa gare shi cikin yini akthar min 70 marra, fiye da 70 abin nan sau 70. Wannan ya nuna kenan ko da yaushe ranka ta karkata ga son wani abu, kaga kamar laifi ne, sai astaghfirullah, ina neman Allah ya tsare ni. Kun gane ko? Wannan ya nuna cikin yini an ce sau 70, an nuna kenan an rarraba shi. Ko wani hali mai sai ya kawo ma da wani tunani, kai ka nemi Allah gafara. Kun gane ko? Warawa Muslim, Muslim ya rawaito an al-Agharri ibn Yasar al-Muzani قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس يا قوم متاني توبوا إلى الله، توبوا zuwa ga Allah. Fa inni atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra, ni ina tuba zuwa ga Allah har sau 100. Saboda haka ashe kenan duk yadda halin ka kake, ka ji ka karkata ga kan wani abu, tuba. Kun gane ko? To wa yusahabu ko wa yastajibu alladhina amanu, ci gaba.
A ce dangane da wannan bakon sun nan ba wanda ya yi ba shi abin da suke yi.
A'a, wato ban abin nan yadda an ka ce inda dukkan ka zuwa ga zunubi ka nemi tuba, to sai an kai ka samu wuri ka zauna ko ka gama tuba sannan ka
Dama ni ma ina so in yi magana a kan wannan. Saboda dama suna kafa hujja da wannan, suna cewa ga sallallahu alaihi wa sallam Yana yin istighfari sau 100 a rana.
Eh. Eh, don ai koyi da shi.
Za a yi faɗa da su.
Eh.
Amma a kan mukan ce masu me ya sunan nasu, sunan naku da yasa naku sunan tarbiyya, shi kuma ya sunan.
Eh. Wannan hujja ne. In ka ce na yi kamar yadda annabi ya yi wannan da kyawo shi a addini, to ni kawo suna wani mutum ciki. Kuma abin nan an baka sallah, an baka abin nan, an baka azumi, zan ce kalmar shahada ɗaya an ka baka. A ce kenan in ka tafi a baka Tijjaniya ko a baka Kadiriya, wani addini ne sabo an ka saka.
Kuma dai sun bani da
Haka ne, haka ne. Abin ne in ka kai kalmar shahada, kamar yanzu in mutum ya to sai a dan kai kai ta karatu, amma ana ta ka shiga wani abu, ya ce ka shiga wani abu, da wani sabon addini ne ya warware na musulunci. Tajibu alladhina amanu, wato Allah na karɓa ma waɗannan da sun kai imani wa amilu salihat, sun kai aikata aiki na ƙwarai, ai yujibuhum ila ma yas'aluna, yana karɓa musu ga abin da suke roƙo. Wa yaziduhum min fadli, kuma Allah ya ƙara musu daga kyautar su, daga falalarsu. Wal kafiruna lahum azabun shadid, kafirai kuma suna da azaba mai tsanani. Ai la yujibun, Allah bai karɓa musu. Wa inna ma yaziduhum azaba, sai ya ƙara musu azaba kawai. Idza da'a in du'a'uhum lahu ma'a kufrihim, domin roƙon da suke wa Allah tare da kafircin su, istihza'u, izgili ne suke da Ubangiji. Wal mustahzi'u yujza ala waqti su'i amali, mai izgili ko ana saka masa gwargwadon mugun aikinsa. Wa idza wajada shay'an, in ya samu wani abu fi duniya, mimma fa'alahu, ga abin da ya roƙa min Allah, wa huwa istidraj, haƙƙin mai zunubi ya roƙi Allah, Allah ya ba shi abin da yake so, to wannan istidraji ne dan ya yi abin da ya ga dama, Allah ya kama shi da wata kuma hanyar fita. Allah tsare mu.
ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير
To walau ba sallallahu alaihi wa sallam, akwai daga cikin dawar rahmar da Allah ya ga bayansa, ba su arziki bi kadarin muqtal hali, a ba su abinci gwargwadon yadda hali ya hukunta, wato wanda yake zai zama maslaha gare su, wato ba ba da arziki gaba ɗai har kowa ya manta da Allah ba. Ana yi kire wani hana musu ruwa su dora su ba kun wanda ko wannan yana cikin maslaha. Walau ba sallallahu alaihi wa sallam, da Allah ya sun da arziki ga bayansa jami'in duk gaba ɗayan ka ba su wadata, kowa ya ta ci ba da dama, laba gautul alida, sun yi zalunci. Zalunci nan bagayo ba an rarraba kowa ya yanke nasu mutane daban-daban cikin ƙasa. Walakin nazulu, amma Allah na sassaukarwa, ba ya saukar ba, yana sassaukarwa bi kadarin gwargwado, a ba waɗannan a hana waɗannan, a hana ba waɗannan a hana waɗannan, ko ne ma ya sa a haɗu. Kun gane ko? Ba yi muku ruwa ba ku tashi ku kai ga waɗanda an kawo ruwa, ko kuma nan kuna da wannan mai, waɗancan ba su da 'ya'yan itace, waɗancan ba su da abin nan. Kun ga da an raba da mutanen abin nan kudu sun san ba mu adda shinkafa ba, sai ce mu dai adda mai ba ko kowane shigowa ne. Amma yanzu sun san kowane da nasu abin nan, nama da ne da duk abin nan ya kai ga wani wuri, saboda haka tilas ne a bari don kowa ya samu. Wato shi ne bi kadari, kowa ya yanka masa gwargwado don ya haɗa duniya gaba ɗaya. Kun gane? Ma'aikata kuma abin da yake so fa yanzu du'a li bari bari sun yi da arziki ga wasu bayi dole bari ba da wasu ba. Da wannan kuma hatta wanda bai yi aiki yana iya raba dukiya wani ke aiki. Wayan shawa anil basil bagai, wato Allah ba zai sun yi kawa ba balle har wannan zalunci na raba mutane ya auku. Kama huwa misalin kuma yadda ake gani fi mujtama'in minan nasu, ga haɗuwar mutane duk inda ya ga an ka bayar kowa ya yi shi kenan za sai ta faɗa. Innahu bi ibadihi khabirun basir, lalle shi Ubangiji game da bayansa masani ne, ya jarraba komi, basirin ko mai basira, mai gani, mai ganin su ne komi, ya wato ya yi shi yadda zai zama maslaha gare su. To ci gaba.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Wa huwa alladhi nazzala al, Allah shine ke saukar da girgije min ba da ma kana bayan da sun ɗebe tsammani, a riƙe ruwa har an ɗebe tsammani sai ya saukar. Kun gane ko ne su min nuzuli, wato ba sun ɗebe tsammani ga sauka ya saukar. Wan kira mafi shi watsa rahamar shi matsara ruwan sama sawar khairat da ayyuka alheri allati tansha'u min wanda yake suna faruwa da gare shi. Wa huwa al-waliy lil mu'minin, Allah shine masoyi ga mu'minai, al-hamid wanda yake gode ma inda hun wurin. Wa min ayati.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا
Ta'ala akwai daga ayoyin Ubangiji waɗanda yake suna nuna wa tausasawa da yawa bayi don su haɗu. Khalqu samawati wal ardi, halitta samai da ƙasa, wa khalqu ma basta fihi ma, da waƙa da abin halitta abin da ya waƙa cikin su, min dabbatin, na dabba masu tafiya ciki, ai ma ya dubu alal ardi, abin da ke da godiya cikin ƙasa, min nazal na mutane wa gairin da wasu. Wa huwa la jami'in za ta qadir, kuma Allah mai iko ne ga tara su lokacin da ya so. Wa fi dalili ta dalilul aqil ala ghairin da yake jam'ihim da yake jam'ihin ko jam'iha ba. Kun gane ko? Wayan tuna su'ali idza kana, wato akwai yana yiwa wata tambaya ta zo a ce idza kana Allah latifan bil ibadi, in Allah ya zama mai tausasawa ne, mai rahama ne ga bayan sa, fi jami'il halat, ga dukan haloli, fali ma za yusibuhum ma yusibun, dan ne abin da ke samun sa na musibu ke samun su? Kaga wannan bai da lafiya, wannan gurgu, wannan makaho, wannan kuturu, wannan mayunwaci, wannan ga a nan. To dan ni in ya zan Ubangiji mai lutfi ne? To ga jawabi ne. Ajaba ta'ala sun fa qala, Allah ya jawabi ya ce wa ma asabakum.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت ويعفو عن كثير.
Fabima. Wa ma asabakum, duk abin da ya same ku, wato magana ga mu'minai ne, duk abin da ya same ku min musibatin, wata yan musiba, baliya wa shidda ta musiba, fa bima kasabat aydikum, abin nan ya same ku don wani abu da kun ka aikata, aikata min zunubi, na zunubai, wa abara bil aidi, abin da hannayen ku sun kai, da anna akthar al af'al tuzawalu bi adam, mahi yawan ayyuka da hannuwa ke yi. Wa ya'fu an kathir, ina an kai tsari? Eh, wato ga kayan, wato warki babu fa, ga Hafsa akwai abin akwai fa, saboda haka ba tsari ba ne. Wato nan ga abin da yake ku bai ku dai da fasara ke yi. Wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na musiba, bima kasaba aydikum, saboda abin da hannayen ku sun ka aika, to Allah bai kama ku da shi, ya afu an kafi, yana yafe mafi yawa, bai kama ku da musiba ne. Amma ga wannan tawarki, abin da abin isa ta Hafsu, abin da ya same ku na musiba, to saboda abin da hannayen ku sun ka aikata ne, kuma ba duka yake kama ku da shi ba, wani abu an kafi. Kun gane yana yafe mai yawa. Kun gane yadda ke bambanci fa don sababi da ina ne min ha biluti wala yujazi alaihi, wato mai yawa yana yafewa bai sakawa. Wa huwa ta'ala akramu man yusmil jazaa'a fil akhirah, wato shi an mafi girman wanda ke abin sakawar sakamako ga lahira. Wa ma ghairul muslimina fa ma yusibun fi dunya fa huwa li raf'i darajati. To kina yiwa kaga mu'mini ne ba ya zunubi, amma duk da haka wani da kafa ta same shi. To wannan don a ɗaukaka darajar shi ne. Kun gane ko? Don a ɗaukaka darajar shi ne, wato abin nan fil akhirati, a lahira. In ya hankuli ya san Allah ya kawo masa wannan shi ke.
Kan da kan da ya Aka yi su da ciwo.
Eh, jari. Eh, wannan ya nuna kenan Allah na yi yadda ya ga dama. Amma duk da haka shi wannan yaro, wato ko uwayen su samu lada saboda wahalar da suke ɗauka, ko kuma yana masa wata tarbiyya ko wanda zai zama wani babban mutum, ya saba da ɗaukar wahala tun yana ƙarami, kaga kenan amfanin da zai zo. Eh, in ya doge shi shi kenan ma sai zan babu takalifi a kansa, ya huta, sai shiga aljanna. Domin la ya ci. Wa ma antum. To wa ma antum mujizina, ku mutane ba ku zama masu buwaya ba fil ardi, cikin kasa, ba ku inda za ku yi gudu ko abin ku tsira daga Allah in ya tashi muku musiba. Fa ta futu balle ku ce masa. Wa ma lakum min dunillahi min wali, ba ku da wani masoyi wanda ba Allah wanda zai tsare ku daga azabar shi. Wala nasir, ko wani mai agaji ya dafa azabahu an ku, wanda zai tunkuɗa azabar shi daga gare ku. Law arada an ya ku zakun da ya ni ya kama ku bi jami'i ma kafartum, da duk abin da kun ka aikata na zunubi, wato abin nan babu wani mai iya tunkuɗewa.
Wa huwa bayanun da afuhi an kafirin, wannan ya nuna kenan Allah na gafartawa ga abubuwa masu yawa. Kun gane ko? Wa min ayati.
ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام.
To wa min ayati.
إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To akwai daga ayoyin Ubangiji waɗanda ke nunawa ga tausasawa su ga bayi, rahama su ga bayi. Aljawari, wato abin nan jirage manya manya masu gudana fil bari cikin teku da fatauci. Kal alami, kamar duwatsu, kal jibali fil gari. In ba don rahama ce ba sai su nutse cikin ruwa ba. Kun hanza ko? In ya tayi kuma ya inda Allah ya so ya nutsar da su cikin ruwa, to zai nutsar da su. Sai da nan sai su yini su zamo rawaki da suna shiru, wato su zauna cikin ruwa ala bari bisa gaban ruwa. Har ma in ya wannan ma rahama ne sun zauna akan ban ruwa. Inna fi zalika la ayatin, ga wannan abu kaga jirage na gudana akwai ayoyi da kullu sabbarin shakur, ga dukkan mai hankuri mai yawan godiya ga Allah. Domin hankuri shine kan dukkan ibada, domin da hankuri mutum zai ɗaukar abubuwan da Allah ya aza masa. Akwai wanda ko mai yawan hankuri mai godiya shine mumini, yasbiru zai hankuri da shidda ga tsanani, wai ko da gode sai ka kai ga wadata. Limari fa bi anna kullu zalika min lutfi rabbihi, domin ya san kenan duk waɗannan suna zakkuwa daga tausasawa da Ubangiji ya yi gare su. Kun gane ko? Aw yuziquhunna.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Aw yuziquhunna, ko kuma wato yana yiwa Allah ki halaka abin nan, ki halaka jiragen bima kasabu, saboda abin da masu jirage sun ka aikata, ai ahlu kullu, wato mutanen jirage min zunubi da zunubai. Wa ya'fu an kasu, da Allah na gafartawa daga laifuka masu yawa min hal, wato daga ayyukan. Fala ya gari ko alau, don haka wato ba shi nutsar da masu jirage bilitihi ta'ala din, don kautawa da Allah ke yawa ga masu jirage. To ci gaba. Wa ya'lam.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Wa ya'lama kuma wato abin nan Allah na sani Allah din ko don wato Allah na yin haka nan ya halaka su, ko kuma abin nan don waɗanda ke jayayya ga ayoyin mu don su raba mutane su san ma lahum min mahis, ba su da magudana, ba su da wurin da za su gudu, maharabun min al'azabi. Wa jumlatul law saddan masadda, ba buɗaɗɗa rufa ta ba ce buɗaɗɗa ta ce saddan masadda maqulai yana wa nabiyyu mu'allaqun 'anil amal. Wato da Allah ya so, wato da ya halaka jiragen nan don waɗanda ke jayayya ga ayoyin Allah don su raba mutane su san ba su da mafita, zai iya halaka mutane cikin ruwa da waje. To ci gaba. Wa ma utitum.
وما عند الله خير وخير للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
To fa ma utitum, duk abin da an ka ba ku ya ku mu'minai ko da wasu ku mun sai in ko ne na kayan duniya dai a kasu duniya, wato kayan ɗaki da abin da shine aka duk abin da an ka ba ku na duniya fa mata'ul hayatid duniya, wato jin daɗi ne na ƴan rayuwa ta kusa kawai. Yi ta matau bi za a ji daɗi fiha cikin wannan rayuwa kuma ya gunsa ne ya gusu. Wa ma inda Allah, amma abin da a gurin Allah na lada khairu shi ya wa abqa ya yi wanzuwa bai karewa. Lilladina amanu, amma ga waɗanda ake bayarwa su ne ake ba wannan, su ne da sun kai imani, kuma ba sun kai imani sai ba suna dogara ga Ubangiji, su ne wala rabbihim yatawakkalu. Kun gane ko? Ya tufa alaihim, Allah zai tausayin su.
Dan ƙara akwai kuma zakara, akwai kuma zakara.
To.
Fara gaba kaɗan.
To ci gaba.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
To bayan an ambaci rahama shi ga mu'minai, to ya saka su kashi uku.
ثم قسم المؤمنين ثلاثة أصناف. الله ya kasa mu'minai kashi uku fi mu'amala nan tsakanin su da juna, mu'amala su tsakanin su da juna, kun gane ko? Kuma da tsakanin su da Ubangiji, aw ma a gairi ko tare da wasu min al wato kenan waɗanda ba musulmi ba. Ya min al-ati liman zalamahu, akwai wanda yake in ka zalunce shi sai ya yafe. Wal muntaqim bi qadari jin, da wanda yake an yi mai laifi ya rama gwargwadon yadda an kai masa laifi. Wal zalim, da wanda yake zai yi ya yi zalunci da yadda an kai koko ya fada. Kun gane ko? Fa ba da bil awwal, ya fara da na farko mai yafewa. Wa qala, yake wallazina yajtanibuna kaba'ir al-ithm, wato mu'minai su ne waɗanda yake suna nisantar miyagun zunubai manya, wal fawahisha, da alfasha, kamar abin da mujibatul hudud, duk abin da ke sa'awa mutum haddi, wato kamar zina, sata, abin nan waɗannan ƙwace na kashin gida ga sunan. Wato su mu'minai suna nisantar. Kun gane ko? Wai da ma galibu hun da irun, har kuma yan sun yi hushi wani ya saba su, kun gane tsakanin su da Allah, wato duk abin da yake babban zunubi ne ba su. Wannan shi ne abin nan kashi na farko. Sannan kuma in wani tsakanin su da wani mutum sun kai hushi an ka ɓata musu, ya ga suna gafartawa, ya tajawazu suna yafewa, talaban da yake lahi dan nema rahama Allah gare su. Kun gane ko? Saboda haka da haƙƙin Allah da haƙƙin mutane duk suna ƙoƙarin kare. To ci gaba. Wallazina istanabu.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
To duk da wannan dangi na farko, wallazina tajawu da rabbi, waɗanda yake sun karɓa ma kiran ubangijin su, ko an ka ce Allah ya ce kaza ba su karɓa, a jabu sun karɓa ma Allah ila ma da akum ilayka, abin da ya kire su zuwa gare shi min tauhidi na kadaita shi wa ibada da ibada. Kun gane ko? Wa aqamu salata, sun ka tsaya da sallah, sun ka tsayu a kanta. Wa amruhum shura bayna, sannan kuma al'amarin su in wani abu ya samu su tsaya su yi shawara, menene gaskiya a jin sanan mutum da gaskiya. Ya ta shawaru na za su yi shawara gare su, wala ya ajilu ba su gaugawa. Wato kun gani Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da yake ba wahayi ba to sai ya shawara da mutane. Hatta abincin gida an gidan su sai ya shawara da iyalin ne kuke so. Kun gane ko? Wato ba da ƙarfi yake ba, sai abin da ya zan wahayi shi wanda babu shawara.
Wata wato nan mutum na iya ban musu
Eh, ba kun ka ba ka shawara da su kenan. Eh, to kai ba ka kai tarewa da su haka kana da haƙƙi ciki. Eh, ai shawara ai wato ka faɗa a faɗa shi ma daɗi ne. Ka gane? Da wannan wa amruhum shura bainahum, wato al'amarin su shawara ne tsakanin su. Wannan ba su yin gaugawa. Wannan ma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyarwa daga abin da muka ba su dukiya bi ta'atillah, za su ciyar da da'a Allah. Wa man zikira min al-mu'minina huwa sinful awwal. To wannan tsari da an ka faɗa to su ne tsari na farko, wato mu'minai kamilai. Wa huwa allazi idza ghadiba yaghfir, in yayi fushi zai gafarta. Sannan kuma bayan haka na haƙoƙin Allah duka ya tsare. Sannan kuma abin nan duk abin da zai zama maslaha a haɗu a yi shawara, ba za a yi gaugawa ba zai yi. Kun gane? Kuma zakara sun wasani, sannan ga nau'i na biyu allazi yantakimu ila gari, wanda ke in yayi fushi zai rama. Fa qala ya ce wallazina
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
To da wasu mu'minai waɗanda yake in ya zo zalunci ya same su, an zalunce su, kuma yanzu sun za su rama, ayyan take muna za su rama ne man zalamun wanda ya zalunce su, bai musu da zalunci kamar yadda ya zalunce su. Kama kala ta'ala, wa in wani ya ce ma Allah ya la'ane ka, sai ma Allah ya la'ane ka. Kada ka ce Allah ya la'ane ka ni san da kai daga rahama. Ya wuce kenan. Kun gane ko? Don haka ya ce wajen za ku sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين.
Wato ga wancan dai mai gafartawa, sharadin gafartawa idan yana da ƙarfi. Wanda yake bai da ƙarfi To kaga wannan da kafa ce gare shi.
Kamar sani ba ya ba ma ba
Wato kaga wannan ba yafewa ba ne, na kafa ce. To sannan muka fara wannan nau'i na biyu wanda yake ba in walladina idza asabahum al-baghy, wato yanki na biyu in zalunci ya same su hum yantasun za su rama. Wanda za su sayyatin ne su da haka ka a na biyu kenan.
Horo daga sama malam.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يقدرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. ذاك اللي هو daga wancan zan daban.
Wanda suna wani ba ana ba.
A'a, ai ga waɗannan su abin nan sun gafarta.
Kuma wannan
Wannan haƙƙin Allah ne. A aqamu salata wa amruhum shura bainahum, wannan amruhum shura bainahum duk ba haƙƙin abin nan ba ne, haƙƙin Allah da nasu.
Ne ɗaya ne nan.
Wal ma razaqnahum yunfiqun, za ka ce kuma daban.
Su ɗaya ne na biyu.
To Allah ba abin nan
Shi ne na
والذين إذا أصابهم البغي waɗanda yake in zalunci ya same su kun mun kace wato suna ramawa, wato kun ga wato ba in an zalunce su abin da za su yafe.
Ga na musulunta.
To musulunta a ba da abinci da ba ka da Hausa. To madalla, wato musulunci wato abin nan to waɗanda yake in zalunci ya same su za su rama ko kuma yanka su za su rama, yanka su nuna suna rama mai manzalamin ga wanda ya zalunce su bi misali zulmi, kamar zaluncin su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wanda za ku sayyi'atun sayyi'atun mithluha, abin da aka sakamakon cuta wato a rama cuta kamar ta. Sun ne tsani ya kai ya ramawa gwargwadon abin da an ce shi ma mugun aiki ne limu ta ba hatin halin kula, domin duka da duka kun ga sun yi kama da juna. Na farko shi a cuta, na biyu ba cuta ba ne, ramawa ne, amma tun da ya kama da wancan shi ma an ka ce sayyi'atun mithluha. Fi surati wato basira wa hadha zahirun fi ma yuqtasu min al-jirahati, wannan bayyane shi ga abin da yake ana ramawa na yaku. Kun gane ko? Qala ba'dun kashi malamai ya ce wa idza qala lahu akhazaka Allah, in wani ya ce ma Allah sun ya taka, fa yujibuhu akhazaka Allah, sai shi ma ya rama haka nan akhazaka Allah, Allah sun ya taka, mun gairi an yi ta'adda ba su kara wani abu ba. Faman afa, wanda ya yafe an zulmihi daga zaluncin sa, wa aslaha, ya kyautata al-wudda bainahu wa bainal mafi, yani ya kyautata soyayya tsakaninsa da wanda ya yafe ma, fa ajruhu ala Allah, la da ga Allah take, ai anna Allah ya ajruhu, Allah zai ba shi lada la mahalata, ba makawa. Kun gane ko? Innahu wa tafi Ubangiji la yuhibbu zalimin, ba ya son masu zalunci, masu farawa bi da zalunci. Fa yuratibu alaihi iqabuhu, wato saboda ko suna abin nan ya jingina wato zalunci kamar shine na uku kenan, wato azaba shi abin nan. Da a'a in yana nan tafe wato da ay albadi bil zulmi ina ne shi ne wato wanda ya rangume daga wanda ya zalunce shi, babu wani gyara, wanda ya zalunce shi ya fi masa. A'a, an zalunci ne ga shi ne sai ya rubuta muku kan a wanda ya zalunce shi ba zulmin ba.
To a nan idan mutum ya ƙoƙari idan na rama ya yi daidai.
In ne ƙoƙarin kun da kai wato da abin da yake ba na gaskiya ba, in ka kare shi to sai Allah ya kunyatar da shi. Amma in ka rama kun zama ku ka ku duka. Ka gane? To wato abin Allah ba ya son zalunci, ba ya son masu zalunci, albadi masu fara da zulmi. Fa yuratibu alaihi iqabu, wato saboda haka yana cikin shirya azaba shi akan don haka wato bai son su, wato yana musu azaba ke. Wala man intasara ba da zulmi. Ci gaba.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Muna dai cikin wannan jirgi na biyu waɗanda ke ramawa.
Wala man nake fada, wallahi duk wanda ya rama ba da zalunci bayan an zalunce shi, ya rama daga mai zaluntar sa, fa kama alai min sabi, su ba wata hanya da za a kama su da laifi mu'akhadha, walakin sinful ati afdal minhu, amma wancan na farko mai yafewa ya fi mai ramawa. Kun gane ko? To ci gaba. Inna masabilu.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم.
To inna masabilu, wato inda laifi, inda a hanyar da za a samu wani da laifi, to alal ladina yuzlimuna, tana ga waɗannan da ke zaluntar mutane, wa yabghuna, sannan suna zalunci cikin ƙasa, su raba tsakanin mutane, ya maluna bagai, su ɗora aikin bagayi, abinda bagayi ne kare ko bayan na su raba tsakanin mutane, da da halin istilahi bayan dan su sa saɓani tsakanin mutane, wato su adda laifi fil ardi, cikin ƙasa, bi gairi alhaqi, babu duk wani dalili, bil ma'asi, ba da zunubi suke yi, ayyada hu bi ya mai kaidi gaskiya da abin nan ba da gaskiya ba, da annal bagay kad yakunu masuban bi haqqi, yana yiwa wato ayi mai amma da wani dalili, kan intisar, kamar wanda ya rama, kun ga shi akwai dalili, al-muqtarin bi ko bi ta'didi, wanda yake akwai ƙetarewa hadisi, shi ma zalunci ne. Kun gane ko? Ulaika hada sunfu salis, wannan nau'i na uku minan nas, daga mutane wanda ke yin zalunci babu wani dalili, lahum azabun alim, suna da azaba mai tsanani. Abin da yasa wancan wanda ya kare ya kara ba sa shi cikin wannan ba, domin yana da wuya abin da an sayi ma kai rama daidai da shi. Saboda haka shi abin yana cikin wannan da ake tsammanin Allah ya rahamce su, ya rahamta su. Kun gane ko?